Yana mini Umar Imam Al-Huzaifi ya fara school shi JSS shi daga Wenchi Educational Complex from 1996 to 2000. Bayan ya gama JSS shi, ya je senior high school daga Tamale Senior High School from 2001 to 2003. Bayan ya kare secondary education shi kuma, ya je first degree shi daga Islamic College Education, Department of Quran and Sharia from 2004 to 2008. Bayan ya gama first degree kuma, ya je second degree shi daga Usmanu Danfodiyo University from 2009 to 2011. To bayan ya gama, ya yi aiki da yawa. Cikin inda ya yi aiki akwai inda ya yi ya ce imam, ya zama imam daga Islam da ya gwada Islamic course kuma daga Ghana Muslim Mission Senior High School from 2013 to 2017 daga Bibatu, Ashanti Region. Sannan kuma ya zama Islamic lecturer and imam kuma daga Imen Professional College from 2015 to 2017. Wannan kuma ya yi shi daga Tanoso, Kumasi, Ashanti Region. Bayan ya gama wannan kuma, ya kuma ya gwada abu kuma daga Tenasco Kanda National Mosque Complex. Yana cikin gwada abu bai kare, yana cikin gwada abu. Wannan kuma ya zama visiting imam kuma lecturer kuma daga University College. Isa mun kira Imam Usman Umar Al-Huzaifi ya zo shi ma ya zo ya sama muna daga topic da aka bashi, shine the role of the public sermon during Ramadan fasting and role of Imam. Isa ba da ba da lokaci ba, ko kira Imam Al-Huzaifi ya zo shi ma ya zo ya sanar da mu da abin da Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah mai kowa mai komai wanda ya haɗa mu cikin wanga masallaci mai albarka. Bayan godiya, muna isar da gaisuwanmu ga malumanmu da sarakunanmu da suka haɗu nan. Allah sa abin da za mu karanta suwa mu ci amfani. Ba da ba da lokaci ba, maudu'in da aka bani shine game da hutuba a cikin watan Ramadan, yadda maluma da imamai za mu iya mu isar da saƙon musulunci, saƙon da zai kayatar da al'umma wanda za a samu amfani a cikin shi. Kamar yadda muka sani, masallaci shi ne ɗakin Allah a ban ƙasa. Duk wani saƙon musulunci, wani saƙon addini, duk wani maganar musulunci, wani taruwan musulunci cikin masallaci ya kamata a yi shi. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce, "Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahad." Wato shi masallaci ɗakin Allah ne. Ba abin da ya kamata a yi cikin masallaci face abin da ya danganci Allah madaukakin sarki. To a cikin shi ne akwai hutuba wanda ake yi ranar Juma'a, ko kuwa hutuban ne da ya kamata a yi ma jama'a su ci amfani shi, kamar daura aure da sauransu. To maluma suka ce in za a yi hutuba ya kamata a yi la'akari da abubuwa da dama. Amma da farko ana son imamin da zai yi hutuba akwai sifofin da ya kamata ya sifantu da su, saboda hutubar shi ya samu karbuwa wurin al'umma. Saboda akwai wani lokacin da Imamu na hutuba, Al'umma ba karatun shi suke duba, suna duban sifan shi ne tukunna su karɓi karatun da yake bayar. In ya zama na malami sifofin shi ya sha bamban da abin da yake karantaswa, to mutane ba su karɓar wannan hukumar ne. Da na farko, akwai sifofi guda bakwai wanda maluma suka ƙirga game da malamin da zai kutuba kafin ya samu karbuwa wurin al'umma. Na farko shine ya zama da malamin nan mai aminci, ana kira shi trustworthiness. Kamata malamin da ke hutuba kana da aminci, an yadda da kai, ai an aminta da kai. In za mu duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, lokacin gabanin a bashi risalar musulunci, kuma Maka sun amince cewa Annabi Muhammad mai aminci, har ana kiran shi as-sadiqul amin, wanda yake mai gaskiya, mai aminci. Ya kamata limamu kana da aminci, ya kamata limamu an aminta da kai. An aminta da kai kan wani ɓangare? Maluma suka ce kan bangarori da dama, amma zan doki abubuwa guda uku. Na farko, ya kamata imam kana da asiri, you are very confidential. Ba kowane labari za a zo a faɗi ma imam ka fita waje kana ba mutane labari. Ya kamata kana da asiri. Na ɗaya kenan. Na biyu, kamata imamu kana da kamun kai. Kamun kai ta wani ɓangare? Ta wani ɓangaren kuɗi. Za ka samu limamancin da muke yanzu, in ka samu ana rikici cikin masallaci, to kan kuɗi. Sai ka ji wani imamu yana fada da masu sallah cikin masallaci kan kuɗi. In imamu aka san ka da wannan sifa, kutuban da kake yi duka ana zubawa bayan kuɗi, ba a yi musu. Domin me yasa? An mai da mimbarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kamar mimbarin neman kuɗi. Akan haka shi ne kutuban da za mu yi tsarin nasa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ce masa: "Wa ma as'alukum alaihi min ajr." Kai za ka isar da saƙon, amma ka ce musu ni ban tambayin ku wani lada ko wata lada, ban neman lada wani. In ajriya illa ala Allah, lada ta tana kai Allah. Don shi yana cikin manya-manyan kuskuren da maluma ke yi wurin hutuba, ko yake tare da sifofin maluman da ke hutuba, ana hutuba don neman kuɗi ko ana fada kan kuɗi cikin masallaci. Allah ya kiyaye. Sa'annan na uku, ya kamata mutane su aminta da kai wurin sulhu. Akwai maluman da muka samu labari aka zo sulhu gabansu, suka bi baya suka kwashe matan wayanda suka zo sulhu gabansu. Allah ya kiyaye. Shi ne batun aminci da nake. Na biyu, ya kamata malami ka a yadda da karatunka da hutubanka kana da hikima, ana kiran shi wisdom. Wisdom. Ana ma malami tambaya akan mimbari, a cikin hutuba ana maka tambaya, kana hutuba ana maka tambaya. Aka maka tambaya akan mimbari, a lokacin da kake hutuban nan akwai wayanda suke mutane ne daban-daban. Aka maka tambaya, wani irin jawabi za ka bayar a lokacin? In baka da hikima, za ka yi kuskure. Ya kamata kana da hikima. Shi ne aka ba da misali, wani malami aka yi mai tambaya, ana kiran shi Ibn Sirin, malamin fasarar mafarki. Aka tambaye shi: "Malam, na yi mafarki ina kiran sallah." Mutane suka mai tambaya guda, "Na yi mafarki ina kiran sallah." Sai malami ya duba shi, sai ya ce, "Ka yi mafarki kana kiran sallah?" Sai ce, "Eh." "To kai ka je haji shekara ga." Sai wani kuma zai mai ya ce, "Na yi mafarki ina kiran sallah." Sai malami ya ce, "Ka gani, kai za a yanka wuyanka shekara ga yanka wuyanka." Mafarki guda, amma fasarar su daban-daban. Misali na biyu, wani ya zo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce za a shi yaki. Sai tambaye shi, "Akwai iyayenka suna raye?" Sai ce, "Eh." "To ka je gida ka yi ma iyayenka biyayya, jihadi ka yi. Guda kuma ya ce za shi yaki, sai ce, "To na baka hanya ka je." Wato in baka da hikima, ba ka fahimtar yadda za ka ba da jawabin wa'anda tambayoyi da za ka. Shi wanda ya kira sallah, Sai annabi shi malamin ya ce mai, ai da ya ce yana kiran sallah, sai ya duba sifan shi da sifan shi da ayar da ta zo cikin Alkur'ani game da Annabi Yusuf. Annabi Yusuf guda kuma sai duba sifan shi da sifan shi game da ayar da ta zo kan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim, lokacin da Allah ya ce mai, "Wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq." Da ya ga kamannin shi kamannin mutanen kirki ne, sai ya ce, "Kana kiran sallah?" Ya ce, "Eh." To kiran sallan kan na nuna min cewa za ka je haji, saboda Annabi Ibrahim ya kira sallah. Amma Annabi Yusuf shi nashi, lokacin da aka yi sata, sai Annabi Yusuf ya bar wani ya kira, ya ce, "Thumma adhana mu'adhdhinun ayyatuha al-iru innakum lasariqun." Sai ya duba shi, ya alakantar da shi da wannan kiran da aka yi na barayi lokacin da aka yi sata lokacin Annabi Yusuf. Sai ya ce sifar shi sifar ne da bai kamata, sifar ne da bai da kyau. Sai ya alakanta da sifar shi da wannan kiran da aka yi. To shi malami ya kamata kana da hikima. Na uku, ya kamata malami kana da haƙuri, kana da haƙuri. In ba ka da haƙuri, ba a karɓar hutubarka. In ba ka da haƙuri, mutane ba su gamsuwa su ji hutubarka. Saboda mafi da yawa za ka samu an ce wai imam shi da wani suna fada cikin masallaci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka ce mai, "Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik." Inda ka kasance kai mai fushi ne, to da sahabbai za su guje ka. Bayan Allah, sifofin na da yawa, saboda lokacin da aka bani zan shiga cikin sulbin maudu'i na da kansa. Yanzu muna son mu yi hutuba wanda yake zai kayatar da al'umma, za a samu amfani shi cikin azumi. Na farko dai, maluma suka ce ya kamata in mutum za ka yi hutuba, ka zabar maudu'in da ke da muhimmanci, maudu'in da ke da muhimmanci, maudu'in da mutane suke mu'ayasha ciki, wanda mutane suke rayuwa a cikin shi. Za ka zo kana magana da mutane, lokacin da mutane ba su fahimci abin da kake faɗi ba, za ka samu wani cikin masallaci yana bacci, yana kwana, saboda bai fahimci abin da kake faɗi ba. Saboda abin da kake faɗi ya sha bambam da shi, bai kamar da sama'i wal ard, yana nisa da shi abin da yake fahimta. To shi ya kamata ka fahimci, ka zaɓi maudu'i mai kyau wanda ke da munasaba, yake da alaƙa da mutane. Kamar misali, yanzu muna cikin kusantar azumi, sauran kamar kasa da sati 2 a yi azumi. Sai ka zaɓe maudu'in azumi. In ka zaɓe maudu'in azumi, ba ka yi magana kan azumi, za ka yi magana ne kan wani abubuwa ya kamata mutum ka yi gabanin a fara azumi. A tuba zuwa ga Allah, a yi sulhu tsakanin mutane, a yi yawan nafila, a yi prepare, ana prepare towards Ramadan. This should be the topic for the day before the coming of Ramadan. Bai kamata a ce za a yi azumi, muna batun azumi, kaga wani na batun Hamana da Karuna. Aina Hamana wa aina Karuna? Wannan ba batun mu ba ne yanzu. Batun da yake akwai shine azumi na zuwa, wani abu ya kamata mu yi? Ka yi sabon maudu'i mai kyau. Na biyu, maluma suka ce gabanin imam ka yi magana gaban mutane, ya kamata ka practice maganarka. Ka bar wani ma ya ji ka, ka bar wani ya zauna gaban ka, ka yi hutuban nan gaban shi ya ji, wanda yake malami ne kaman ka, ko almajiri ne kaman ka, ko wanda yake ya haura maka, wanda yake ya fi ka ilimi kaɗan. In ka ba da hutuban ya ji, in ya je da kai hutuban, kai ilqa'in hutuban, in bai yi ba sai ya maka gyara. Sa'an ka yi la'akari da maganar da ke fitowa daga bakinka. Akwai wasu mutane suna da illoli cikin magana. Illolin magana shine yadda ake faɗin haruffa da yadda ake karanta wasu haruffan Larabci. Kai ƙoƙari kana practice, kana practice. In ka practice, or a practice makes a man perfect. In kana practice, kana practice, kaga wannan uyubun da ke bakin kan nan sai Allah ya kauda su. Domin ba kai haka ba, za ka zo kana hutuba, kai bayani, abin da ka faɗi, wani ya fahimce ka fahimta da ya sha bamban da abin da ke. Allah sa mu gane. Sa'an nan maluma suka ce Hutuba bai kamata a ce cikin hutuban ka ba ayoyin Alkur'ani da hadisan Annabi ba. In dai kai hutuba babu ayoyin Alkur'ani, babu hadisan Annabi, shi dai kana magana wani magana da kake. Shi mimbari da aka ce mimbarin hutuba, mimbarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don shi abin da zai fita bakin ka duka, in ma Annabi ya ce ko kuwa shi Alkur'ani ya ce. So za a samu wasu limamai, mai shi ya zo ya tsaya kan mimbari sai ya manta ayoyin shi da Qur'anin da ya karanta ko da hadisan da ya karanta. Aka ce kan ka fara hutuba ka master ayoyinka, ka master hadisanka, ka make sure ka ingantar da hadisanka, domin wasu hadisan in ka kawo su kan mimbari zai zama hadisai ne da'ifai wanda ba gaskiya ba. In ka zo kana hutuba da su, la'alla da wasu maluma su ce babu laifi wani lokaci a yi istidlali da hadisan da suke da'ifai cikin fada'il, ayyukan da ke da kyau. Amma abin da ya fi mafi alkhairi shine ka tabbatar da cewa ayoyinka da hadisan da daidai suke tukuna ka zo ka tsaya kan mimbar. Bayan Allah, maluma suka ce za ka yi hutuba, duk wani abin da ke kawo saɓani gabanin a cikin al'umma, kada kawo shi kan hutuba. Duk wani abin da yake akwai saɓani na al'umma, kada kawo shi kan hutuba. Kamar misali, kada zo ka tsaya kan mimbari kana ingantar da abubuwan da yake an ce bid'a, wanda yake shi mazhabin shi ya yi, ya bi mazhabin shi. Amma in ka zo ka tsaya kan mimbar ka ce kamar abu kaza ya inganta cikin musulunci, ka ba da dalilin ka qat'an, ka ce ya inganta, akan za a samu cikin wannan masallacin nan wanda bai ra'ayi. Abin da yake akwai shine, in za ka yi magana kan abubuwan da yake akwai sabanin al'umma kai, kada kawo su cikin hutubanka. Kamar batun maulidi, maulidin da ake yi, akwai waɗanda suke ganin cewa maulidi bid'a, akwai wanda suke ganin cewa ba bid'a ba. Kamar batun cewa amin bayan sallah, akwai wanda suke ganin cewa ba wajibi ba ne, ko da wanda suke ganin cewa bai dace ba, da sauransu makamancin su, kada kawo su cikin hutuba. Sannan ana son cikin hutuba kana kawo Islamic values, abubuwan da zai alakantar da musulmi da musulunci. Ka yi batun amana, ka yi batun musulunci, ka yi batun gaskiya, ka yi batun jihadi. Aka ce jihadi ba kashe mutane ba. Mutum ka yi ƙoƙari ka ga ka isar da saƙon Allah da manzon shi. Ka yi batun riƙe iyali, zamantakewa, domin yanzu zaluncin da ke gudana ba inda aka fi yin zalunci kamar zamantakewar aure. Zamantakewar aure. Don shi kun duba iyayenmu da yawayenmu, kun duba Gaskiya TV, na yi maudu'ai guda guda huɗu. Batun sakin aure, part 1, part 2, part 3, part 4, kan Gaskiya TV. Saboda zaluncin da muke samu yanzu, wayanda suke auratayyar da ake yi, zalunci ya yi yawa ciki. Me yasa ne? Saboda musulmai wasu mu ba mu fahimci cewa aure karatu ba ne. Kan mutum ya yi aure sai an karantar da shi. To shi kai magana kan game da values, abubuwan da zai kusantar da mutum zuwa ga Allah, ba abin da zai sa mutum ya guji dan uwan shi mutum ba. Bayan Allah, aka ce in za ka yi hutuba kuma, bai kamata ka yi hutuba ba ka kawo wani abin da yake gudana cikin mujtama'an nan a wannan sati ba. Kamar satin da ya wuce, akwai wani sojan da aka kashe shi daga Ashaiman. In kai imamu ne, ya kamata kana da labari me ya faru. She ka alakantar da kashe mutum cikin musulunci. Ina kashe mutum, matsayin kashe mutum cikin musulunci? Kashe mutum yana da kashi-kashi huɗu. Akwai qatlul amd, akwai shibhul amd, akwai qatlul khata, akwai haddi. Mutum aka kashe shi, akwai wanda yake kuskure ne, akwai wanda ya kama da kuskure ne, akwai wanda aka yi kuskure ne, sannan akwai wanda haddi ne musulunci ya ce a kashe shi. To yanzu musulmi ya kashe mutum kan banza, ina matsayin shi cikin musulunci? Da yake Ashaiman Zongo, duk da cewa wasu Maluman hadisai sun ce hadisin da ya kawo ya zo game cewa farkon Ramadan rahama ne, wasatun shi maghfira ne, ƙarshen shi itqun minan niran, wasu sun ce wai hadisi ne da bai tabbata ba. Amma muna gani ya dace. Ya dace. Don Ramadan ya ƙunshi abubuwa guda uku na. Da yake an ce farkon Ramadan yana batun rahama, sai ka yi hutuba game da rahaman Allah. Hutubobi game da rahaman Allah. Akwai rahamomin Allah da dama. Na farko shi ne auren da muke yi da rahama. Auren da muke yi, auratayyar da muke yi, rahaman Allah ne. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan taskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wannan rahaman Allah ne aure. Sannan dare da rana rahaman Allah ne. Wa huwa alladhi khalaqa al-layla fi an-nahari wa min ayatihi an khalaqa lakum, cikin Suratul Qasas. Cikin Suratul Qasas. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah, man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi diya, afala tasma'un. Wa min ayatihi wa min rahmatihi an ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wa litabtaghu min fadlihi. Wannan duka rahamomin Allah ne. Sai kai batun rahaman Allah. Amin. Shatrul awwal na Ramadan. Saboda ka ja hankulan mutane zuwa ga neman rahaman Allah. Sannan na biyu aka ce maghfira. Allah na yafuwa cikin wannan kashi na biyu. Ya zama da hutubar ka kan maghfira da afuwa. Akwai wanda za a fara Ramadan su da iyalansu da danginsu da mutanensu ba su magana. Akwai wani ya kai shekara 10 shi da umman shi baban shi ba su magana. Sai ga Ramadan ya zo. Wannan maghfira da afu, falyafu wal yasfahu. Kai magana kan rahama da maghfira yadda zai ja hankulan mutane su bi abin da Allah ya so. Karshe za ka ce wai ƙarshe itqun minan nar. Allah ya fidda mutane, ya yanta mutane zuwa ga wuta. Sai kai batun wuta. Menene wuta? Akwai aqsamun nar. Wuta yana da kashi kashi bakwai. Kofofin wutan jahannama guda bakwai. Allah ya ce laha sab'atu abwab, likulli babin minhum juz'un maqsum. Kofa na farko na wutan jahannama shine wailun, wailun lil mutaffifin. Su wa za su shiga wuta? Su wane ne za su shiga wailun? Wani aiki kake yi zai sa ka wutan jahannama? Ga wailun, ga hutama, ga hawiya, ga saqara, ga laza, ga sa'ir. Duka kai batunsu. In kai batunsu, za ka kayatar da al'umma, al'umma za su fahimci me suke ciki. Allah sa mu dace, Allah sa mu cikin masu daɗin kai, Allah sa mu wanye duniya lafiya. Duk abin da muke yi, Allah ya sa cikin mizanin aikin mu. Allah sa mu cikin musulmai na ƙwarai, mu yarda da mu. Ƙarshen magana, Imam Wahid, malami na ne, malami na ne, shi ya karantar da ni. Daga Wenchi da muke school, mu matasa ne, ba mu manyanta ba tukuna, yanzu muke tasowa. Shi ya karantar da mu Qur'ani, Allah ya sa sanadiyan shi, da sanadiyan Allah sa'an nan shi na samu na je na masala kasan Ghana gaba ɗaya, musabakar Alqur'ani daga kasan Libya. Daga can Muammar Gaddafi lokacin shi ya ba ni scholarship na yin karatu daga kulliyar Da'awa Islamiyya. Da shi ina sai nan ba wani tsayuwa na bane, amma Malam Wahib yana ganin kamar ya kamata ya kira ni, gayyace ni, ni zo tsaya. Muna gode masa, kuma mun gode ma kowa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Skills, panacea to stagnant socio-economic growth. Shugabanci, zai magana akan shugabanci da wasu salon wanda ke taimaka ma shugaba shugabancin shi ya yi kyau. Magani wanda shugaba in ya samu shugabancin shi zai yi kyau, shi zai zo ya kawo mana wannan magani wanda zai kawo. Yana da labari da yawa, yana da matsayi da yawa, yana da martaba da yawa, amma ya ce mu gaya ma jama'a shi chief superintendent ne na Nsawam Prisons, Ghana. Shi ne kuma chief imam ne na prisons Nsawam, Ghana.
To,
Suna Imam Mukhtar Adam. Muna gayyatar ka ka zo ka ba mu wannan maganin nan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أبي القاسم سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. من تكلم سمع حديثه، ومن سكت علم سره، ومن عاش فعليه رزقه، ومن مات فإليه منقلبه. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أبي القاسم سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko dai ina gode ma malumma na da kuma sarakai waɗanda suka hada hankulansu suka ce ya kamaci a yi wannan zama, domin zama ne wanda yake na uku na shaida duka, kuma duka yana da amfani. Abin da aka nemi in yi magana a kansa wai effective leadership skills, panacea to stagnant socio-economic development. Larabawa suka ce القيادة الفعالية دواء التنمية الاقتصادية والاجتماعية. Wai jagoranci wanda yake ingantacciya magani ne wanda yake na zamantakewa da kuma tattalin arziki. Ashe idan muna son mu ci gaba, muna son mu samu amfani a cikin zamantakewarmu da tattalin arzikinmu, ya kamace mu samu shugabanci ko kuwa waɗanda za su jagorance mu sun kasance suna da inganci. Kowa ya zama shugaba, ɗan kuma an ba kowa shugabanci, to idan ba mu take time ba, mun samu accident. Shi yasa ya kamace idan za ba shugaba, a doki a ba wanda ke da inganci, wanda yake ya qualify, ya deserve, wanda yake ya kasance effective, da yake da wannan shugabancin na mun iya mu tafiya cikin zamantakewar mu, zaman mu ya yi kyau, tattalin arzikin mu kuma ya yi kyau, mun samu ci gaba. Da haka maluma suka ce mana wai wannan yana neman wanda ake kiransa effective leader, wanda yake alqa'idul fa'al, shi ne shugaba mai inganci. Maluma suka ba mu definition ko kuwa suka sanar da mu wa ake nufi da shugaba mai inganci. Aka ce shi ne mutum wanda yake ya iya ya kwadaita ma mutane, kuma wannan mutumin nan ya iya ya jagorance mutane, kuma yana ƙoƙari yadda zai yi ya karantar da mutane domin su cimma burinsu wanda yake mai kyau, wanda aka tsinkaye shi a nisa, in ya so ya zama abu wanda yake hakika ne. Misali, muna zaune cikin Islam, muna neman da a ce muna da yara waɗanda suke pilots, muna neman yara waɗanda suke engineers. Mun yi wannan tunanin nan, to yaya za mu yi iya so mu samu pilots nan? Yaya za mu yi iya so mu samu engineers nan? Nan ana neman shugabanni waɗanda suke Ina zai fara da shi ba. Amma shugaba ya kamaci ya iya ya decide. Wannan skills ne ko kuwa baiwa ne da yake kuma ana iya koyo? A lokacin da bawan Allah ke maka magana, kana sauraron maganar nan, sai kana ƙoƙarin da ka tace maganar da yake faɗi, ka cire wasu ababai a ciki, kamin ya kare ka ce mai to mu yi shi kaza, mu yi shi kaza. Ka yanka hukunci game da lamarin da ya kawo maka. Ana bi sarki, ana bi malami ko imam yana da wannan sifa. In dai kana da wannan skills, kana iya ka jagoranci mutane, kana iya ka ci gaban mutane yadda zai yi a samu zamantakewanmu da kuma tattalin arzikinmu ya ci gaba. In dai aka samu wanda yake bai iya decide ma kanshi, ya zai jagoranci mutane? It's a problem. Na biyu, maluma suka ce abin da ake kira amana da adalci ya kamaci shugaba yana da shi. Kamar da malami na Malam Alhudaifi ya yi magana, wasu siffofi da yake ya kamaci imam yana tare da shi. Haka nan ne sarki, haka nan ne kowane shugaba ya kamaci yana tare da wannan siffofin. Shi yasa abin da ake kira amana da adalci ya kamaci in ka kasance shugaba kana da shi. Bai yiwuwa a kawo maganar wani da matan shi gabanka a faɗi maka, ɗan gado za ka yi misali, sai ka ce kamar Malam Husaini da Husaina suna kada cikin gidansu, gashi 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 gashi. No, ka gani amana da suka kawo maka nan ka fi da shi. Sa'an nan kuma adalci, ya kamata ka yi adalci. Wanda yake an zo maka da magana, kai ka rabu da bangaranci na addini, ka rabu da bangaranci wanda yake na kabila, ka rabu da bangaranci wanda yake na siyasa, amma yadda maganar yake kwance ka ake shi haka nan. Ko ni da kai mun kasance kabila guda ne, ba ka da gaskiya. Ni da kai muna da same party ne, siyasar mu ɗaya ne, amma ba ka da gaskiya. Ni da kai yaren mu ɗaya ne, garin mu ɗaya ne, ya kamaci shugaba ya iya ya janye kanshi. Ba ce ka kai siyasa ba, ka yi, amma in an kawo magana gabanka wanda yake shugaba, domin ɗan ba ka yi wannan ba, wallahi ka ta da banda, ka kawo mushkila, an yi fada. Amma da adalcinka da amananka, sai kamar an samu tafiya wanda yake mai sauƙi, zamantakewarmu da kuma tattalin arzikinmu ya tafi yadda ya kamata. Sa'an nan ya kamaci wanda yake shugaban kuma ya kasance al-mubda, bi ma'ana creative, ya yi create, ya initiate abubuwa kamar wanda muke cikin ga ina wasu zamanin da ya wuce ce ba shi nan, mutane sun shaida wani zamanin da ya wuce ba irin wannan abu. Amma yau alhamdulillah mun samu cewa kamar an iya an create wannan abu, yana da kyau ƙwarai. Shi yasa ina addu'a imam da sarakan gari, Ubangijin mu Allah ya taimake su. Ko ranar da ba su na an samu waɗanda za su tsaya nan su ci gaba da wanga aiki. Shi yasa kuma ci shugaba duka ya kasance mubda, ya kasance wanda yake ya iya create abin da ba shi ne, ya create wannan abu domin mutane su samu amfaninsa. Sa'annan kuma ya kamaci shugaba ya kasance mutum wanda yake yana da positive attitude, bi ma'ana mawqifa ijabi, halayyarsa ko ina dukan da ya shiga mutane sun san wannan mai halin kirki ne. Amma ba idan an ce sarki sha ce amma, an ce malami sha ce amma, wannan nan bai dace ba. Bai kamaci a samu malami ko sarki ko shugaba yana shishigi cikin wasu abubuwa wanda ke bai dace ba. Wannan ya nan ƙasar da darajanka, kuma ya bar mutane da kake leading na ba su baka respect. Amma in dai kana da positive attitude, wallahi kana zaune ma samari zai zo buga maka ƙofa: "Sarki, wallahi ina da shawara da abu kaza mun yi shi kaza ya yi mana kaza, ko kuwa mana abu kaza ina gani idan mun yi shi kaza ya yi kaza." National Chief Imam ya taɓa ya wani magana, ya ce akwai wani samari Abin da ke na alkhairi duka yana kawo su ake gaban shi. Da wannan abu yana aiki da shi, ya bari limancinsa yana bunƙasa. National Chief Imam ya wanga magana. To, in kai ba National Chief Imam ba ne, sai kasance cewa kai kuma kana da hali wanda yake mai kyau, an samu bayin Allah da kake jagoran su, su yi ta zuwa maka da irin wannan shawara. Amma in akwai question mark kan leadership style ka, ko kuwa a'a halayyanka, ka da samarin da masu yin gudu suna so su ga kayi mistake, su maka dariya. To Ubangiji mu Allah ya kiyaye. Sa'an nan ya kamaci shugaba ya kasance wanda yake yana da vision, yana tsinkayen nesa. Yau muna zaune ga kabilan da muke jagora ko mutane da suke karkashina, menene zuwa shekara 10 idan na yi ya taimake su? Menene idan na yi shekara 2 ya sake tattalin arziki na wannan samari? Shi yasa wani za ka iya ka same shi, shi ya create ko wani job ne, wani aiki ne, ya iya ya kawo wannan abu, domin ya vision 2 years nan, 3 years nan, in ya samu ya kawo wannan abu, ya sake lamarin samari, an samu ci gaba. To amma idan ba mu da shi, shi ne to ko ka ci ko da ni bai yarda da wannan lamari ba, domin mu duka muna ciki. Shi ne a ce kamar leaders mu sun fail mu, ko kuma leaders. Domin in ba ka zama leader ba cikin gidanka, yaranka da ka haife su nan, kai ne leader su. Shi yasa in ka bar yaranka suna shan ganye, suna sata, suna menene menene, in ka yi magana sai ka ce sarakan zango da limaman zango sun fail mu, kai ne kai. Kai ne kuma ba ka haife shi, kai ne kai. To ya za ka ce sarakai da maluma sun fail mu? Shi yasa na ce ni wanda magana ban yarda da shi ba. Kai uba, kai ya kamaci ka fara da shi. Sa'an nan sarakan zango da malumman zango shi su taimake ka. Amma in an ce ma a zo a ji wa'azi, shi ne aikin malami. Ya zo ya yi wa'azi, mutane nawa suke zuwa wurin jin wa'azi? In sarki ya invite a fito yana neman ku, mutane nawa suke fitowa? Amma in yara suna shan ganye, suna kashe kwakwaran mutane, sai kana ce kama sarakan zangonmu da kuma imaman zangonmu sun fail mu, kai ne kai. A duba. Shi yasa ya kamata sarki ya kasance visionary, yana ne yana tsinkayen nesa, abin da ya kamaci ya yi ko imam, abin da ya kamaci ya yi zuwa gobe, bayan gobe, yadda za mu samu amfani. Ubangiji mu Allah ya sa mu dace. Aka ce ya kamaci shugaba ya kasance bawan Allah wanda ke yana da muruna, flexibility. In zan kusa da sarki, na san na iya je wurin sarki ba wani tsoro. Kuma in na yi magana da sarki, sarki ya ji magana na. Zan je wurin malami, na iya kusa da shi. Amma wasu malumma da wasu sarakai, a'a, ba ka iya approaching su. Domin style da suke riƙe da shi, kowa na tsoron su. Ba ka iya kusa da su, ya kamata ka kasance flexible, mutane su yi kusa da kai. An fi ja wannan aya, "Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik." Allah na cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda ya kasance mai tsanani kuma mai busasshen zuciya, da mutanen da suke kusa da shi suke cikinsa, da kuma da sun washe sun bar shi. Amma Annabi shi ba haka yake ba, ya zama flexible. Annabi yana iya zuwa wurin yara, yara na iya zuwa wurin Annabi. Annabi yana iya ya shiga wurin mata, mata suna iya su zo ma Annabi su tambaye shi abubuwa. Amma wasu sarakai, a'a, wasu imamai ko shugabanni, a'a, bai yi, ba kowa zai kusa da su ba, they are very hard. Ba ka iya kusa da su. Shi yasa ya kamace cikin skills wanda ke na shugabanci ka zama flexible. Maluma suka ce kuma akwai abin da ake kira tawasul, communication, very, very important. Communication. Kuma communication ke zama very clear. Ka iya kana sadar da mutane, kana zuwa da zance ko kuwa ana zuwa.
Fire service, shi ne NADMO. Ha, amma zuwan shi wurin nan yana nuna wani abu, kamar yana kulawa. Wasu sarakai, wasu imamai, wani abu ya faru shi a to ai ba ni ne police ba. Amma wataƙila da presence ga wurin nan ya iya haɗa yaran nan ba su yi abin da suke yi. Wataƙila zuwan ka wurin nan, in wani na so ya wani mugu da ya kanka ya ke da ba zai yi ba. Kuma ɗan bacin rai ne zo aka same ka wannan wuri, yana ƙarfafa ma mutane gwiwa cewa kamar ma da abin ma ya faru har president ko ko Imam ko ko sarki an same shi wannan wurin nan, yana gwada wani abu. Ubangiji mu Allah ya samu dace. Yadda ya kamaci shugaba kana iya kana communicate, kana hudda da mutanenka, yana gwada kamar kana da good leadership skill. Sa'an nan kuma ya kamaci bina'ul alaqa, ka iya kana build relationship. Wasu imamai ko wasu sarakai suna fiye da waɗanda suke kusa da su kurun, amma waɗanda suke nisa da su a'a. Annabi Muhammad, hatta Bayahude da yake shi ba musulmi ba ne, ko annabi bai gan shi wasu kwanaki ba, sai ya je ya tambaya ina yaro kaza, sai aka ce kamar bai da lafiya. Annabi ya tashi je gidan, ya je da yaro yana kwance, shi ce mai kul la ilaha illallah. Wasu yaro ya duba baban shi, ya duba annabi, ya duba baban shi, ya duba annabi. She baban yaro ya ce abba Abul Qasim, yaron bai da lafiya. Shi annabi ya shigo na ce mai ce la ilaha illallah. Sai ya duba baban shi, sai ya duba annabi, ya duba baban shi, ya duba annabi. Sai baban ya zo ce mai ka bi abu da uban Kasimu, bi ma'ana ka bi annabi Muhammad. Daga wurin sai yaro ya duba bakin shi, bai ne ya ce la ilaha illallah. Me ya kawo wannan? Annabi ya build relationship wanda yake mai kyau tsakanin shi da Bayahudi wanda ke ba yaro ne. Ashe hakan ya kamaci leaders mu iya muna build relationship. Sa'annan kuma ya kamaci shugaba ya kasance mai iya hallale mushkila. Ba idan mushkila ya zo gaban ka, kai za ka ƙara kerosene ko kuwa petrol shi ba. Wasu sarakai, wasu imamai, haka lamarin su yake. Can da sun mun ji cewa kama an kawo magana gaban wasu malumma, ƙarshe an samu malumman sun bi baya sun aure da wannan yariya. A kan ba ka hannun mushkila ba. Ya kamaci komai ya kwaɗan ka yake, ka kama break. Kamar da Malam Sa'id ya ce mana, kana da abin da ake kira choice, amma har wa yau akwai manhaji. Wannan manhajin nan ya kama ya baka kama break ka, kar ka ce saboda tana da kyau, ba ka ci maganar nan da kyau ba, ƙarshe ka bi baya, ka je kana auren da ita. Bai dace ba. Shi yasa ya kamaci malami ko sarki ka iya kana hallale mushkila. Dan an zo da mushkila gaban ka, shi yasa ba kai kadai ne sarki ba, kana da fadawa suna tare da kai, ka iya kai shawara da su. Amma kana so kai one man show, to inda za ka baro kenan. To Allah ya kiyaye. Aka ce ya kamaci shugaba ya kasance dependable. A itimadiyya, za ka iya ka depend kan sarkin ka ko kan imamun ka. Wannan lamari ne na san idan na ga wani imam ya samu halli, shi mu bi da shi. Na san idan na je da sarki, wannan magana ya halale. To amma muna magana ne ya kasance positive one, ba negative one nan ba. In ba da misali, yaro na unguwa na shan taba, yana zagin manya, yana abin da bai dace ba. Bayan an kama shi an kare an kai police station, shi a zo a kira sarakan zango ko limaman zango, wasu je su bele shi. Shi mu je wanda 3 in 1 mu, ni ne sarkin zango, na zo bele shi. Da yake shan taban nan, bai kuka faɗi mai? Da yake barnan nan, bai kuka faɗi mai? Kaga nan sarki bai kuma shi ka ba. An dai kun yi mai magana, sai ya kiya aka kama shi, ya kuma cuta ne shi, you should pay the music. But it's very unfortunate. Hatta aka samu cewa kamar 'yan sanda sun san cewa kamar yaron da ya zama kunama a cikin zango ko maciji a cikin Zango. Shi aka kama shi muka zo suna ce nkurɔfoɔ ɔmo agyi mi o. Ɔha ɔmo, yɛakye ɔmo aba, ɔmo asan aba sɛ yɛmfa, yɛngya no na ɔnkɔ. Sai su shiga lungu su ce, "Okay, Alhaji, kɔpɛ 1000 bi bra na yɛmma mo bail." Kuma bail ba karban kuɗi. Bail ba karban kuɗi. Papers za ka sign. In ba same shi ba, sha ba kama ka. Amma in kake, in police ya ce, "Alhaji, fa 1000 bi bra," sai ka cire ka bayar, sai a sake shi. Da gari ya waye, sai ku ji ya fara kuma. Wannan sarki ba aikin ka ba ne, imam ba aikin ka ba ne. Amma wanda yake ya zo hatsari ne da ya zo, an yi a shiga shi a yi magana, sai a hallala wanga mushkila. Amma ba wanda suka gudu ne su suna damun mu ba. Bayan bakwai da wuri ake shan ganye, ba da ya kai kwana, an sa ma yaran unguwa duka ciki, ba wanda zai yi magana. Sai ya kasance cewa kamar wai kai za ka hallala wanga mushkila, ba haka ne kamata ka hallale shi ba. Ka bar polisai su deal da shi. Wurin hallala mushkilan ka shi ne ka iya ka tara su haka, ka yi musu magana. Amma muna zaune ba mu yi, wannan bai show effective leadership. Allah ya sa mu gane. Maluma suka ce mana wai wani skills kuma da yake ya kamaci bawan Allah shugaba yana da shi, qudratul tadris wal irshad. Ya kasance cewa kuma yana da iko wanda yake na karantarwa da kuma nuna wa mutane hanyar da ya kamata a bi. Sarki ko malami ba wai lalle lalle ka zama professor ba, a'a. Allah ya baka hankali. Shi yasa ka iya ka tara samarin unguwanka, ka ce musu kamar ga abin da nake neman tare da ku. Ka gani kana karantar da su kenan, kana shiryar da su kenan. Wannan ya kamata sarki ya iya. Bawan Allah na ƙarshe, domin na gani malam na bayana, ya kamaci sarki ko shugaba duka ya kasance mutawazi. Mai sunkuyar da kansa, mai tawazu'i, ya kamaci kana da shi. Annabi Muhammad shi ne wanda kuke kwaikwayo da shi, ba wanda tawazu'insa ya kai na annabi. Wai wata rana yana zaune hakan ga da sahabansa, sai wata mata ta shigo, ta tabu, hankalinta ba ta da lafiya. Sai ta shigo ta ce, "Ana indi haja ilaiki, ni ina da wani biyan buƙata daga gare ka, ya kai Annabi Muhammad." Wai shi annabi ya tambaye ta, "Aina maslaki, ina hanyar ki? In ka fita nan ina za ki bi?" Mu ce kamar matan ta ce za ta bi nan ganga. Wai shi annabi ya rabu da sahabai, sai ya tashi ya bi da ita suka tsaya wurin. Ita ta san abin da ta faɗi ma annabi. Shi annabi kuma ya san abin da faɗi mata, ya biya mata buƙata. Sannan ya komo ya zo ya zauna a cikin sahabansa. Yau wasu sarakai, wasu shugabannai, especially ta zama mahaukaci ba ta da lafiya, da shigowanta ta ce tana neman biyan buƙata wani imam, kai ku saboda ba wani lokaci ba kama ta. Haka za a yi mata. Kai zauna, haka magana. Domin ta taru haka leadership mu da, amma annabi bai haka nan ba. Kuma ina so challenge in ba sarakai da imamai duk baki ɗaya, mu haɗa hankulan mu, mu yi ƙoƙari cikin wanga zango, kamin a ce next year, in ma mun samu ƙasa, mu gina secondary school wanda ke Islamic secondary school ko kuma wanda community. This is a challenge. Domin kuwa na yi tunanin muna da two Islamic schools, wanda ke Albakar da kuma Arashi. Idan muka zo muna batun secondary school, ba mu da secondary school. Kuma wannan Arashi da kuma Albakar, yaran mu nawa suka yi kan wurin nan? Ai da yaran mu da za su je wurin nan, da ba mu samun admission. Don muna da yawan cikin zango. Amma Magana ba, ina magana community ga mu ɗauke shi as a challenge, kuma za mu iya mu yi. Domin na gani an yi Toto, an gina Ansarudeen. An gina Ansarudeen, za a iya yi Toto haka da gari da duk baki ɗaya a gina secondary school wanda yake Islamic secondary school a riƙe ba. Ubangijin mu Allah ya sa mu dace. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar walillahi alhamd. Mun gode ma Imam Mukhtar Adam. Municipal baki ɗaya, Allah ya taimake mu. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Namu ne mu kyautata niyyar mu, mun yi sosai, Allah ya jagoranci lamari. Ya yi kyau a waye gari mun samu Islamic secondary school cikin Nsawam. To, ya ce da ikon Allah, da ikon Allah, Allah kuma ya yi. Shi sa shi ma ya ba da jawabi da ikon Allah. To Allah ya yi muna da ikon shi. Yanzu mun kawo ƙarshe. Akwai da yake lokaci ya tafi, jama'a kuma na da yawa nan. Yana cikin ka'ida mu ji wani na da wani magana ya faɗi muna. Amma ba mu mu ce kowa ya yi magana, ba mu mu ce kuma kar a yi sam-sam. Shi sa za mu kira mai martaba Sarkin Musawa na Nsawam. Zaman ga da aka yi, me ya gani, me zai ce, ya zo ya gaya muna. Bismillah, sarki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cikin ikon Allah, this is the first time da na participate cikin wanga abin da muka gani yau. Ni Kumasi nake da zama, ina head school daga wurin, ni kuma retired GES personnel. Cikin maganar first speaker da Mukhtar Abubakar, maganar da ya shaida muna ya kamata mu kama sosai shine, kuma zan buga shi cikin Turanci, wai human being is made up of the physical, moral and spiritual. Ya muna maganar emotions mu, wato ya ba mu kuma ilimi kan mu masu hankali, masu ilimi kai ne. Tukun kuma ya gwada muna da choice. Amma shi ya gwada muna waɗannan abubuwan ga duka, they are problems, amma akwai solutions. Yanzu ka je ka sayi television, an baka manual. Manual na shi ke regulate television na yadda za ka gama shi da bango, ka kunna, ka taba wani da wani da wani, television na ya aiki. Shi abin da ya ba mu na hudun nan, shi zai regulate aikinmu na huɗu gaban nan duka. Shi yasa ina za mu same shi? Cikin Qur'ani. Shi yasa ya kamata mu duka mu san kamar we are learners, ya kamata mu yi ƙoƙari da koyo. Second speaker nan shi kaɗan. Sai shiga na uku. Na uku ya nuna magana, what we call it, leadership skills. Leadership skills shi da faɗi, ni na kira shi life skills. Wannan ne zai bari mutum ka rayu kan duniyar ga yadda ya kamata. Kuma cikin magana shi, saboda kada da yi dogon da sarakuna, in magana ya tashi, mu ne masu solve problems. Problems nan ko ba mu yin solve su ba tare da muna da ilimi ba. Ya yi magana ƙwarai wurin nan, ban yadda ya shiga cikin wurin da yawa. Amma mu duka mu sani, kowane sarki, you are a problem solver. Kuma zongo muna da problem da yawa, kamar yadda shi second speaker ya gwada mana yadda Allah ya yi mu. Allah ya yi mu ne muna da wani abu, conflict. Domin ko yau yau ka je ka gamu da wani aboki da baka san shi ba, background ne shi daban ne, naka daban ne, kun aka gaban juna. Balle zaman dangantaka rai, mu taru nan kuma mu ga juna, mu yi koma peace na zaman economy mu yayi kyau. Kamar yadda malaman da suka yi su uku ga duka suka shimfiɗa mana, zaman mu na zango akwai wuya ƙwarai, kuma dole sai mun bi problem. Development, magana ma nesa kenan. Bai kamata mu bari Allah ya yi. Allah ya kai mu sabon shekara, Taru nan.
Mun gode ma sarki mai martaba Sarkin Musawan Nsawam. Da yake mutane biyu ne, akwai Sarkin Gurusawa kuma nan Nsawam, shi ma ya zo mana magana a so mu ga wanga shekara. Mai martaba Sarkin Gurusawa na Nsawam.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na farko, wanda ka shirya wanga conference, ina muku mu je da shi gida. In aka yi gama sabon shekara, muna cikin masu yawancin rai domin duk da za mu sa shi. Da ina muku godiya. Na gode.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Jama'a duk baki daya, sarakai da maluma da magajiyoyinmu, Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Ubangiji Allah ya kai mu sabon shekara. Sabon shekara war haka muna cikin koshin lafiya. Wannan taron da aka yi mai albarkan ga, Ubangiji Allah sa mu halarce shi sabon shekara. Malumanmu, imamu, shehu imamu, fati imamu, Ubangiji Allah kara yawancin rai lafiya. Da manyan shi na gari duk baki daya, da mu kuma da muke yan baya, Ubangiji Allah kara muna wannan kokari. Da waniyar da suka yi duk baki daya, da kudaden da suka kashe, Ubangiji Allah ya mayar da yankin ninkinsa, Ubangiji Allah.
Wurare kuka zo, in aka tashi nan kun tafi, kun bar Nsawam kenan. Haka ku kuma yan Nsawam, mu waɗanda muka kira su suka zo, albarkacin mu aikin musulunci. In su ma suka kira mu kan wani harkarsu, mu taya su. Don musulunci ya kamata a ce abin da kake so ma ka so ma ɗan uwanka. Ashe in dai su sun zo sun taya mu, wani abin su ya tashi, alhairi ne ko wani sa, don ko ya kaga Allah ya taba ka. To, in ya taba su, in alhairi ne mu taya su murna. In kuma wani sa ne, mu taya su bakin ciki. Musulunci kenan. Godiya za mu yi. Don zaman mu ga akalla mu yanka ya fi awa 3 muna zaune. Ashe wanda ka kira shi ya zo ya kashe awa 3 wurin zamanka, wallahi baka da masoyi da yake haka. Amma duka ba mu same shi sai da haɗin kai. Mu so juna, mu so juna, mu so juna. Ban da abin da zan kara kai. Soyayya shi zai tafiyar da mu. Don an riga an advise malumma, limamai, an advise sarakuna. Me zan kara kai? Matasa, mu yi biyayya. Muka yi biyayya, inda kuka ga sarakunan ga suke da maluma, limamai, kun iya ku wuce wuri. Amma in ba biyayya, wallahi ka fi kowa ilimi yau ba ganin ka. Haka kuma za ka fi kowa arziki ba ganin ka. In dai ba ka da biyayya. Bisa magana na duka kenan. Mata, wallahi ba mu cewa don ba ku ce kuma ba mu san da ku ba, ko hankuri. Ku duka mun san da zuwan ku, mun gode muku kuma kun kara mana karfin gwiwa. Kowane shekara in an kira muna raye ko a mace, Allah kada sa wanga haske ya mutu hannunmu. Bisalam.
Allah. Wata kuma ta ce wani abu. Akwai magajiyan zango gaba daya, akwai magajiyan Musawa, akwai magajiyan Wangarawa.
Allah ya ba mu haɗin kai. Mu dai mata ne muke kokari a nemi ilimi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam na gaya muna, ya ce muna, wai man arada duniya fa alaihi bil ilmi, wai man arada al-akhirah fa alaihi bil ilmi.
Ya kuma ce muna, man arada dunya wal akhirah fa alaihi bil ilm. Wannan na nuna ce muna ashe in dai ba ka da ilimi, ba ka da rayuwa na duniya da lahira. Sai sa Allah ya saka khairan. Mun gode muku kwarai kwarai, Allah kuma ya maimaita mana. Na gode ma malumman mu da sarakanmu, ina cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Special aide to the Municipal Chief Imam. Shi ne special aide na Chief Imam. In kun wani abu bai faɗi komai game da imam ba, wato shi ne. Ya yi kyau ma shi nan nɔ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tare liman, kamin a gode jama'a, wannan sako ne da yake wannan shekara Milad Committee an zauna daga Cape Coast, aka yi duba batun sha'ani batun wata da yake zama kuma zama ne na batun Ramadan. Da izinin National Chief Imam, an fara duban farkon wata ranar Wednesday, 22nd March. Ya fara duban farko. In an gani washe gari Alhamis, an yi azumi. In ba a gani ba, sha yi aiki da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa in gumma alaikum fa akmilu iddata Sha'ban 30, sai mu cika watan Sha'ban, ma'ana sai mu yi azumi 24 wato March, shi ne ranar Juma'a, shi ne farkon Ramadan. Sako kenan da Imam ya ce yake an gayyace shi ya fi wurin shi kuma ya maye ma Eastern Region baki daya, da shi a gaya ma jama'a limamai da ke kauyuka nan ranar Laraba ne duban farko 22nd March. In an gani Alhamis ya yi, in ba gani ba mu cika Sha'ban kwana 30, ranar Juma'a 24 ranar ne farko Ramadan. Allah ya gwada mana. Farko muna gode ma iyayenmu sarakai, sun zo da sauri kamin ma mu zo suna zaune, Allah ya saka musu alheri. Sannan godiyarmu na biyu, speakers ga wanda suka ba mu amfani, Allah ya saka muku alheri. Sannan magajoyi da kuma iyaye, sannan hasatan jima wai farkon wanga zama da muka fara yi, first Ramadan conference muka fara yi, ran da muka yi budget mu da za mu nemi kuɗin da za mu run wanga abin, mun cire mutane kamar uku za mu fara zuwa wurin su, amma bari mu fara zuwa wurin Sarkin Faida. Ya ce mai budget ku nawa ne? Da muka gaya mai shi ce ya ɗauke mana duka. Farkon yin wanga Ramadan conference. Shi yasa shi muka ce mai shi na ce kowane shekara za mu yi yana cikin sponsors. To shi Allah ya saka ma da alheri. Wanga shekara kuma ka duba kamar wasa, wallahi an kashe kuɗi ya kai 6,000. Ka gani kamar wasa an kashe kuɗi ya kai 6,000. To shi wanda manya su suka sponsor wanga zama, Allah ya saka muku da alheri. Inda ake sa hannu ana cire wani kuɗi, kada Allah ya wuce da wurin. Sannan da Sarkin Haske, sannan da Alhaji Aminu, sarkin wato Bakun, duka suna taimakawa, Allah ya biya bukatun kowa. Limamai da yake wannan municipality da limamai na municipality wanda aka yi gaba ɗaya da manyan malumanmu, Allah ya saka mu kowa da alheri. Allah ya kai mu sabon shekara, Allah ya sa mu ci gaba baki ɗaya. Allah muna alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Saboda mu tattauna ababa da zai kawo mana ci gaba a cikin lamarin. Yɛn nuanom imamfoɔ no, insha Allah, sɛ akyi no wie a, yɛbɛto nsa afrɛ mo na yɛmmɛtena ase na yɛnhwɛ adeɛ a ɛbɛyɛ a yɛn adwuma no ɛbɛkɔ anim. Biribi, ade bebree wɔ hɔ a sɛ yɛanyɛ a ɛmmoa yɛn. Nti inshallah Ramadan yɛ a, 2 weeks yɛbɛsan afrɛ mo na ɛnyɛ sɛ last day nko ara. Nti Onyankopɔn nhyira yɛn. Yɛda mo ase.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kanda aka nema, na jama'a mu yi da Allah godiya saboda menene godiyanmu? Lokacin farko ba haka ake zama Nsawam ba, yau Nsawam ya sake.
Cikin ikon me ya kawo ‘yan farkon nan ba wanda sun iya ba ne, sun iya, amma lokaci bai kai ba. Sai da kai lokacin mu, sai lokaci ya kai. To saboda shi ne da Allah godiya. Allah ya sa mu kuma bayan ba mu nan kuma lokaci ya kai. Na kama taron ga an riga an yi addu'a an kare. Komi kuma ya fi daidai. Kamar yadda kuka ji, farko mun fara shi ne kamar Sampuwa ko aka yaka. Na gama cikin zancen da waɗanda muka nema suka zo suka muna magana, ya ce mun gina Ansaruddin. Gaskiya mun gina Ansaruddin cikin wata. Ba da kuɗin wani ko wani gari muka gina Ansaruddin ba, da kuɗin muka gina Ansaruddin ba. Wane ne gaba da yake tsaye muka gina Ansaruddin? Shi ne Sarkin Faida Alhaji Alfa. Ni kuma ni ne uban Faida. Ya zo shawara ya za mu yi mu yi Ansaruddin. Cikin ikon Allah, Alhaji Alfa ba mai kuɗi ba ne, yana da kwasi. Jafaru ba mai kuɗi ba ne, kwasi ne gare shi. Amma an gina. To haka kuma yadda suka faɗi nan, secondary school nan za a gina shi cikin ikon Allah. Insha Allah, da Allah ya biya kowa. Subhana rabbika rabbil izzati.
Jama'a, kuma gafara, wanga harka batun kuɗi ne, wallahi. Shi sa wanda abin ya kayatar da shi kenan, Hausa ce kenan, wallahi ba da taimako. In ba kuɗi taro bai yi. Shi sa wanda abin ya mai kyau, ya ce sabon shekara ina niyya na taimaka muku kaza, wallahi mun mai farin ciki, Allah ya taimaka mu.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
صلوا على النبي الكريم. To jama'a, ku yi haƙuri, dukkan wanda muka gayyato ku limamai, in dai ba wani limami da muka gayyace ka, in ba cikin isa wannan kake ba, ka ɗan jira kaɗan minti 1. Kafin kenan, wa kullu amin wa antum bi khair.
Allah.
Muna gode ma Allah, sannan muna gode ma sarakai da manya-manyan limamai da suka bar wuraren su suka zo suka halarci wanga taro mai albarka. Sannan zan gode ma sponsors, don ba don su ba da wanga zama bai yi. Sarkin Adamu Kataji, Alhaji Aminu, Alhaji Muhammad Amin Adamu Kataji yana London. Wallahi ya taimake mu ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. Allah biya bukatunsa, Allah ya sa masarautarsa albarka. Sannan kuma Sarki Haske da'ima yana taimake mu, safe da rana da dare yana taimakon mu. Sannan na ƙarshe Alhaji Alfa, Alhaji Alfa, Allah ya bashi lafiya, Allah ya kara masa daraja, Allah ya gyara gaban shi da bayansa. Sannan dawa Alhaji Awal MTN, shi ma ya taimake mu. Ubangiji Allah ya taimake su, Allah ya sa sabon shekara sponsors sun yawa, so abin ya bunkasa ya ci gaba. Ku kuma medias, mun gode muku, mun gode muku, Allah ya saka muku alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi godiya muke. Idan ka sa wani al'amari gabanka, ka ga ranar lafiya, aka zauna lafiya, aka tashi lafiya, abin godiyan Allah. Da kuma abin da bai zaman ga bai yi ba sai da taimakon mutane. Mutane ne muke kai kukanmu zuwa gare su kuma su taimaka mana. Da sa muna ma kowa godiya, da wanda suka taimaka mana da kuɗi, da wanda muka kira suka zo, da wanda suka zo suka yi mana magana, da mu duka baki ɗaya da muka Participate, Allah ka saka mu kowa da Allah gwada mu sabon shekara. Kamar yadda liman ke faɗi, lamari ne na kuɗi. Saboda shi kowa da ke neman ya taimaka mu, we are ever ready to help. To accept every help. Za mu taimaki kawunanmu, mu taimaki jama'a da shi, da kuma ɗan media, irin kowane lokaci ƙoƙarin da kuke yi, kowane program da kuke yi, kuna zuwa ku cover saboda ku yaɗa shi, ku yaɗa da saƙon waje saboda ya samu karɓa. Kuma Allah saka muku ayyukan ku da kuke yi, kuma Allah biya, Allah saka kowa da alheri. Wa ahiru dawana alhamdulillah.
Wassalamu ala rasulullah. To mun gode ma Allah da yake mun fara zaman lafiya kuma mun gama shi lafiya. Jama'a an zo an amfana, iyaye, sarakuna da malumma da manyan gari baki ɗaya. Muna gode ma jama'a baki ɗaya irin kan da aka mara muna baya. Wannan zama na uku kenan aka yi, ma'ana abin na ci gaba kenan. Allah ya kara mana ci gaba, Allah ya sa wani zama da namu wani sabon shekara ya fi haka, wanda yake suna taimakawa kamar Sarkin Faida, su Sarki Adam Kutaki da kuma Sarki Haske da sauransu, Muhammadu Awal. Allah ya kara musu arziki. In ba da su ba da zaman gabe yi ka rena abin, amma in an gwada ma irin kuɗaɗe da kashe shi kai mamaki. Allah ya saka ma kowa da alheri, Allah ya saka ma kowa da alheri. Kullu amin wa alkhair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tsira da amincin Allah su tabbata a gare ka ya Annabi Muhammadu. Najamul huda, baharun nada, sarimul ida, haikalun nada, Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mai saurare, kana tare da Umar Abdul Aziz Baba Fadar Bege. Za ka samu sha'irin a Kabuga Jambulo First Gate, gidan Ra'isul Ahbab, Imamul Ahbab Rasulullahi, Asaidi Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu. Zo mu tafi cikin yabon Annabi Muhammadu.
بحر الندى، روح الهدى، أول سودا، روح الأرواح، نور الأنوار، سر الأسرار، نبي الأواب. Amsa buƙatar mu, sarki tabaraka maulanmu, ka share hawayenmu, sannan ilahu suturta mu, ka daɗa mana ƙaunarsa da sansa mu daina ganin kanmu. Ba dan halinmu ba, na fake da Ahmadu Maulana, Ahmadu Maulana. Ina salati na a gare ka mai kyan bashariya, mai cika alkawari, mai kirki baka jayayya, mai taskar haƙuri, mai shaja'a, mai tsabar kunya. Yana da sakin fuska da ka gan shi ya haɗa tarbiyya, ya haɗa tarbiyya. A sanya waliyai du auliya sirrin albarka, kamar Abdul Qadir da Tijjani kai barka barka. Ba ma inkari Barhama tintin mun bi ka. Mun sallama maka, Allah ya bar mu da ƙaunarka, ya bar mu da ƙaunarka. Ya Rasulallah, wallahi tintin mun bi ka. A bi ka a san Allah, a sake kiyama ai kuka.
Kuka za a yi wallahi.
Saboda girmanka, dabbobi suka neme
Nemansa suka yi.
Kayya, kayya.